Bismillahirrahmanirrahim. Ni da Abokin Babana, kashi na 20. Ban maida wa Abu reply ɗinsa ba, amma tun kafin ƙarfe 9 ta cika na samu waje na zauna ina jiran shigowar kiran Abu. Kamar yadda ya ce, ƙarfe 9 tana cika kiransa ya shigo wayata. Na ɗaga wayar tare da masa sallama, ya amsa. A nutse na gaida shi, nan ma ya amsa tare da tambayar karatuna. Ya ɗan ja ni da hira kafin ya dulmiya cikin maganar da saka shi kirana. "Nafisa, ranar nan muna waya na katse, sai kuma ban sake kira ba. Na ƙara miki lokaci ne wanda za ki yi tunani a nutse, don a tunanina a wancan lokacin baki zauna kin yi tunani ba ne shi yasa. Ina fatan in ji different amsa daga gare ki wannan karan." Na yi gyaran murya a nutse na ce, "Ka yi haƙuri Abu, ina kan bakana har yanzu." Ina dire aya ya tare ni, "Why?" Na yi shiru. Ya ce, "Me yasa ba kya son aure na? Saboda kai baban Hafsat da su Abdallah ne. Kai mijin Anti Mubina ne. You are Ni'ima's brother. Abu, you are my father's friend. How are you expecting me to accept your offer?" Ya ce, "Just because of that?" Na gyaɗa kai kamar yana gani na. Ya ce, "But is it a sin?" Abubuwan da kika lissafo dukansu ba wasu dalili bane da za su hana ni auren ki, Nafisa. Just tell me ba kya so na, shi yasa ba za ki iya aure na ba. Na yi shiru, zuciyata tana bugawa. Ina zan iya furta waɗannan maganganun? Ya ce, "Tell me, Nafisa." Cikin husky voice nasa wanda ya fara gauraya da ɓacin rai. Nan ma shiru kawai ne, zan iya ƙarya akan komai, amma ban da ƙaryar ƙin Abu. Ba zan iya ba. Damn it, Nafisa, me kike so na yi for God's sake? Wannan karan ɓacin ransa ya fito ɓaro-ɓaro, ya ci gaba. "Kina buƙatar ki gani akan gwiwa na ne? Ina roƙon ki akan ki aure ni? Ko kuma so kike in ringa bin ki sahu sahu kamar yaro ina shelantawa duniya ina son kin aure ki, sannan za ki yarda?" Na ɗan yi dariya a hankali. Ya yi shiru kafin in ji ya fara magana, wannan karan a hankali kuma very calm. Okay. Maganar su Hafsi da kike yi, Nafisa, ina mai tabbatar miki they will be more than happy idan suka ji cewa za ki auri babansu saboda suna son ki, Nafisa. Sun ɗauke ki da muhimmanci sosai fiye da tunaninki. Haka ma su Ni'ima, dad ɗinki kuma ya riga ya sawa abin albarka. I'm just trying to be a nice guy a nan, kin gane? Ba na so ne a yi miki abin da ba kya so ne kawai shi yasa. Mubina kuma wannan ba damuwarki ba ce. Ba lallai sai da blessing ɗinta ne za mu yi aure ba. Na ce, "Still Abu." Ya katse ni. "Kina da wanda kike so ne?" Na yi shiru ban amsa ba. Jin shirin da na yi ya sa ya sha jinin jikinsa. Akwai kenan ko? Nan ma na yi shiru, ya yi kwafa. "Just wait till I come back. I will not let you go that easily, Nafisa. Aure a tsakaninmu kamar an ɗaura ne, Nafisa. 'Cause you are mine. Saboda ni aka halicce ki. Ba don wani ba. Zan baki sauran watanni 2 da suka rage min a nan, don ki tsara yadda rayuwar aurenki a gidana za ta kasance. Ina dawowa, ɗaurin aurenmu ba zai ɗauki lokaci ba, Nafisa, insha Allah. Bari in barki haka, sai da safe." Da ƙyar na iya ɗaga bakina na ce, "A tashi lafiya." Kusan a lokaci ɗaya muka katse wayar da shi. Na kai hannuna duka biyu na tallabo kumatuna da su. Abu da gaske yake? Wani ɓangare na zuciyata yana murna da hakan, yayin da wani sashi yake jimami da tantama akan in amince ko in yi akasin haka. Jimami kuma na ya makomar rayuwata za ta kasance idan na amince ɗin. Daga wannan ranar kusan kullum sai mun yi waya da Abu. Yawancin lokuta zai kira ya tambaye ni karatuna. Bai sake tada min zancen aure ba. Hakan shi yake ƙara jefa zuciyata cikin waswasi. Amin yadda nake ji ana faɗa, ko dai mostly yanda ake yi a cikin fim. A situation irin haka zaka ga namiji ya shiririce a gefen mace, going to the moon and back, proposing ta hanya daban-daban. Amma shi Abu babu alamar haka a tattare da shi. Idan text ya turo min, babu kalmar so ko ɗaya da nake tsinta a ciki. Haka ma idan muka yi waya da shi, amma kulawa kam ina shanta. Kullum cikin tambayar lafiyata da al'amuran rayuwata. Hakan yake ƙara jefa ni cikin tunani, Abu wani irin mutum ne shi kam. High waist blue jeans, shabby coffee color t-shirt, black belt roll, black and white kimono, one last look a jikin mirror. Na tabbatar da na fita yadda nake so. Yau ne ranar da zan zana exam ɗina na ƙarshe a KASU. Probably rana ta ƙarshe da zan taka ƙafata zuwa cikin makarantar idan ba da wani dalili ba. Na saka sneakers a kafaɗa baƙi tare da ɗaukar wayar hannuna. Na fita. Ƙarfe 9 lokacin da na fita bakin titi. Kafin isa KASU, 9:30 ta yi. Don haka a exam hall ɗinmu kawai na wuce. Kyawawan awanni 2 suka wuce kafin muka fito. Daga nan ban kwana muka yi da abokananmu muka wuce gida. Ramla tun a ranar ta wuce Kano, za ta je ta fara shirin wucewa Abuja. Ni ma na san lokacin da nake da shi a Kaduna ba mai yawa ba ne. Na koma gida na samu tarba ta musamman a wajen iyayena. Wata ƙwaryar liyafa suka haɗa min inda 'yan uwa suka taru wajen taya ni murnar kammala karatuna. Ban yi tsammanin wannan farin cikin haka ba, soyayyar da iyayena suke min abu ne mai matuƙar wahala in iya fayyacewa masu karatu.
Kwana 2 ina gida, bana fita nan da can. Ina aikin barci. Bayan an huta completely, na fara shirye-shiryen wucewa BUK tare da iyayena. Ranar Lahadi da misalin ƙarfe 4 na yamma, tafiya muke akan titi da ya ɗauki hanyar fita Kaduna zuwa Kano a cikin motar Daddy Hilux tare da Momi, Anti Uwani da Sultan. Duk wasu abubuwan da zan buƙata suna bayan motar da muke ciki. Komai gami da karatu an riga an gama a waje guda. Abin da ya rage kawai shine shiga ɗakin ɗaukar lecture a gobe Litinin. Anti Uwani da Momi bakin su ya ƙirfuwa wajen bani lectures akan zamantakewar cikin makaranta. Rayuwa ce da zan haɗu da mutane da ban sani ba, kuma in yi rayuwa da su. Nasihohi da shawarwari dai. Mun shiga cikin BUK da misalin ƙarfe 5:30. Momi da Anti Uwani suka taya ni shirya ɗakin da aka kai ni. Mun samu mace ɗaya a ɗakin, musulma ce kuma bahaushiya ce, da alamun kuma za ta yi kirki. Su Momi suka taya ni gyara kayana. Sai bayan sallar magariba sannan suka juya. Ni da Firdausi, roommate ɗina, muka musu rakiya har parking lot. A gaban mu Daddy ya ja motar suka tafi, muna ɗaga musu hannu. Ina kallon su har motar ta ɓace mana da gani. Iyayena suka tafi suka bar ni a baƙon guri. Baƙon waje again for the second time. Na kai yatsana na ɗauke siririn ƙwallon da ya zubo min a idanuna. Wannan yana ɗaya daga cikin challenge da 'ya mace take fuskanta a rayuwarta. Wannan temporary ne ma fa. Zan iya zuwa in gansa a duk lokacin da na ga dama kuma na huci iska. To ina ga na yi aure kuma? Muka juya muka koma cikin hostel ɗin. Feroz na min dariyan kukan da nake yi. Sallah muka yi, na ci abinci, na jira aka kira isha'i na yi. Kafin na yi shirin kwanciya bacci na kwanta. Sai da na janye wayata kafin na ga alamar shigowar saƙo. Ban san yaushe ya shigo ba, amma ina tunanin lokacin da nake sallah ne. Zuciyata ta shiga bugu da tsallen murna. Lokacin da na ga saƙon daga Abu yake, yaushe rabon da in ji muryarsa? Tunda muka fara exams ya daina kira na. Sai dai yana tura min da text akai-akai. Yau ma kamar ko da yaushe, ko in ce kowane lokaci. Ya nake? Ya su Daddy na? Ya ƙara da min lale maraba da zuwa makarantar BUK. Sai abu ɗaya da ya ƙara cewa ya yi, kar in saba da zaman hostel ɗin nan da wuri. Saboda soon, very soon zan bar hostel ɗin. Saboda yana dawowa zai ɗauke ni daga hostel ɗin. Na tura baki kamar yana ganina. Wai ya ɗauke ni kamar wata 'yar tsana. Sai kuma na kwashe da dariya ina birgima akan gadona. Abu bai san cewa ni ma jiran dawowar tasa nake yi ba. He keep bragging about it. Ko da yaushe cikin zancen in jira dawowarsa yake yi, making me go curious akan me zai faru idan ya dawo ɗin. Ina lissafe da kwanan wata ya ɗaura akan wata 4 da ya ce zai yi. Momi ta kira ni muka gaisa tare da tambayar yanayin wajen, na ce mata lafiya. Ba mu wani hira ba saboda yadda nake jin hamma, ta ce in je in kwanta kawai. Nan muka yi sallama tare da kashe wayar. A da kwanciya barci na yi tare da lumshe idanuna. A tunanina barci zai kwashe ni a take saboda yadda nake a gajiye, amma ina. Rayuwata a gidan Abu, iyalansa da shi kansa, tun daga ranar da na fara ganin su har ya zuwa yau ta fara dawowa idanuna. Na yi juya akan gadona a karo na barkatai ina tambayar kaina tambayoyin da na kasa samun amsar su a karo na barkatai. Komai zai daidaita? Zan iya kuwa? Zama a makarantar sam bai min wahala ba kamar yadda na yi zato. Everything was simple and easy. Rana ta farko da na fara shiga lecture, na ziyarci department ɗin su Ni'ima. Da ƙyar na iya gane matar nan. Ta ƙara fari, ta yi ƙiba masha Allah. Da ganinta kaga wadda take cikin afuwar rayuwa, ƙila kuma har ma da albarkar aure. Ta jefe ni da harara lokacin da na yi maganar. Dalla, ke har kina da bakin yin magana ne ma? Ai ban yi niyyar neman ki ba, saboda na ga kin manta da mutane. Wai Nafisa, kamar ni a ce za ki zo Kano, amma ba mu samu labari ba? Bayan nan, yaushe rabon da mu waya da ke? Na ɗan rungume ta ina dariya. Haba amaryar, tuba nake yi. Ba na so in katse muku amarcin ku ne shi yasa ba na kira. Kuma ma lately abubuwa ne suka min yawa shi yasa wallahi. Ta janye jikinta daga nawa. Ke ai dama ba a kama ki da laifi. Kullum kina da abin kare kanki. Na yi dariya tare da kamo hannunta. Kin fi ƙara kyau wallahi, da alamu dai Bashir ya iya kiwo. Ta yi fari tana murmushi. Ai kawai ina shawartar ki, ki tsinduma cikin auren nan ke ma Nafisa. Only then ne za ki fahimci abin da rayuwa take nufi. Na san cewa sai kin ninka yadda kike da kyau a yanzu wallahi. Na sadda kaina ƙasa cikin tunani. Ko ya za ta ji idan ta samu labarin yayanta nake so, kuma yake so ya aure ni? Ƙila fa zumuncin mu ya tsaya ko? Ta zungure ni, lafiya? Na yi saurin girgiza mata kai. Nan na zauna na jira ta gama lecture ɗin kafin muka wuce wajen Sadiya. Ita ɗin ma dai ta ƙara kyau da haske da ƙiba. Daga nan muka wuce hostel. A can muka yi la'asar muka ci abinci kafin muka dasa dandalin hira, sai wajen 5:30 mijin kowacensu ya zo ya ɗauke ta suka tafi. To haka rayuwar cikin makaranta ta kasance min kullum idan bana ɗaki.
To ina lecture hall. Cikin sati 2n da na a can, tuni na saba da mates ɗina, duk da dai har lokacin ban yi sabbin abokai ba, dan bana ma da ra'ayin yi. Ramlata ta ishe ni rayuwa, kwana 2 ma ban waya da ita ba. Kewarta na taɓa ni da na yi saurin katse tunanina, na tashi daga kan seat, na fara gyara zaman jakata a kafaɗata. Zakiya ta kalle ni, "Har kin gama assignment ɗin ne?" Girgiza mata kai na yi, "Na gaji ne, I will finish it anjima." Ta gyaɗa kai, na mata sallama na fita daga cikin class ɗin. Sanye nake da riga da zani na atamfa, ɗinkin zanin single ne kamar yadda rigar take fitted. Ban tsaya wani ɗaurin ɗan kwali ba, na ɗora hijabi akan kayan wanda ya kusan sauka har gwiwata. Yanayin garin na yau akwai rana kuma da zafi. Kowa dai ya san yadda Kano take idan damuna ta fara shigowa. A hankali nake takawa, ba wai don yanga ko wani abu ba, saboda tsabar gajiyar da yake tattare da ni. Yau tun ƙarfe 7 muka shiga lecture, gashi yanzu har to 5, amma ban saka abin kirki a bakina ba tun karin safe. Sai da na fito daga farfajiyar da classes ɗinmu suke, na bi wani ɗan ƙaramin corridor da zai sada ni da gate ɗin fita daga cikin department ɗinmu. A bakin gate ɗin can inda aka tanada saboda ajiye motoci, wata farar Picanto ce an yi parking ɗinta, da duk wani wanda zai fita daga wajen da nake fita, to zai yi ido biyu da motar. Ya, motar ta haɗu ƙarshen haɗuwa. Ta kuma cancanci kallo da jefi-jefi ɗin mutanen da ke wucewa suke jifanta da shi. Sai dai a gare ni ba motar bace ta ɗauki hankalina ba. Mamallakin motar ne da yake tsaye a gefen motar. Ya juya min baya yana amsa waya. Sanye yake da na ja na tsaya a hankali, idanuna a kafa akan mutumin. Idan zan faɗa lissafin kowaye, duk da na san cewa halitta ce da ko mutuwa ne na dawo zan shaida ta. Sai dai wannan ya bambanta da wanda na sani. Yadda fatar jikin mutumin da baƙar sumar kansa suke sheƙi a cikin hasken ranar nan ya saka ni doubting anya shi ne, kamar wanda ya ji wasu wasan da tantamar zuciyata take ciki. A hankali ya juyo ya sauke idanunsa a kaina, and there he is, Abu Galadanci. Tabbas shi ne Abu Galadanci a tsaye a gabana. Ban san me ya kamata in yi ba a daidai lokacin nan ba. Juyawa zan yi in koma ta hanyar da na fito, tunkararsa zan yi ko kuwa zan zagaye shi ne in wuce abina? A hankali na ɗaga ƙafafuna na fara tafiya har na je gabansa na tsaya. Ƙamshin turarensa da na Secret Man suka ziyarci hancina har sai da ta kai ni ga lumshe idanuna. Kaina a sadde yake a ƙasa, amma na san cewa kyawawan idanunsa suna kaina saboda ina jin su all over of my body. Na ɗaga baki a hankali na ce, "Abba, ina yini, an da lafiya?" Ya ƙura min idanu ba tare da ya yi magana ba. A hankali na ɗan saci kallonsa, kyawawan idanunsa suna kaina yana kallona. Muna haɗa idanu, ya wani ɗaga gira sama. "Is that all?" Na buɗe idanuna na kalle shi sosai, cikin alamar tambaya. "Na'am." Ya kai yatsa ya ɗan dangwala hancinsa tare da ɗan sosawa. "Well, kamar baki farin cikin gani na ba, yarinya." Ya saddo kansa daidai fuskata very close, wanda na tabbatar idan ya ƙara taku 2, ina iya jin bugun zuciyarsa saboda kusancin da Abu ya ƙirƙira a tsakaninmu. Ya kalli ƙafafuna da suka matsa, ya ɗauko kallona tun daga ƙafafuna har zuwa kan fuskata. Ya riƙe idanuna da nasa, yayin da na kasa janye nawa. Wasu irin abubuwa ne suke fita daga nasa idanun suna shiga nawa idanun, suna haddasa min wani irin rawar jiki da bugawar zuciya. Yayin da na fara jin zufa tana tsatsafo min a tafin hannuna da na ƙafata. Murmushi ya saki mai sauti tare da janye jikinsa ya jingina da mota. Na saki ajiyar zuciya a hankali. Mota kawai ya buɗe ya shiga tare da buɗe ɗaya ɓangaren ya kalle ni. "Get in." Na kalle shi na ɗan lokaci kafin na zagaya daga gefen. Na shiga. Was unbelievable nice, da alamun sabuwa ce. Ya tashi motar muka fara tafiya. Gajiyar da na yi ta fara sararewa daga jikina. Na ƙara relaxing gami da lumshe idanuna. Bari mu dakata a nan, sai mu haɗu da ku a shiri na gaba. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin tashar mu AA na Congo Production TV. Ku danna mana like da sharing, sannan kada ku manta ku danna subscribe inda za su rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Na gode.